Ta'aliki akan Fatahil Bari shi Sheikh Ibn Baz, to a ciki ya faɗi wannan bayani. Ai ta tahlil, ai ta waƙoƙi, ai ta kaza, ai ta tahlilin waƙoƙi, shikenan gayar kenan. Amma ba a tsallako an zo an shiga kuma Ƙur'ani da hadisi ba. Sai ga mutum ba ruwansa da Ƙur'ani, wanda ko luga kake so ka ƙware, ka sa Ƙur'ani a gaba, dan shine ainihin zai koya maka luga tsantsa wacce babu gaurayi a cikinta. Ka gani? To da haka mutum ya iya nahawu, ya iya sarf, ya iya balaga, ya zama adibi, ya ƙware a cikin wannan, amma kuma baya karanta Alƙur'ani, yana tadabburin Alƙur'ani, yana tafakkur da tadabbur haka a cikin Alƙur'ani, to zai zama cewa gayarsa shine a tura shi cikin su Imra'ul Qais, ya zama shi ma ashabul mu'allaqat a samaniya, ya zama na takwas, shikenan.
Ba nafki.
Don haka kenan akwai ulumul ala, akwai ulumul gaya, akwai ulumul wasa'il, akwai ulumul maqasid. To al ahkam al wasa'il laha ahkamul maqasid. Me yasa kake nahawu? Dan na iya larabci. In ka iya larabci fa, dan na fahimci Qur'ani, saboda Qur'ani balarabe ne. Me yasa kake karatun balaga? Me yasa kake sarf? Me yasa kake adab? Don su zame min wasila zuwa ga fahimta Alqur'ani. So idan ka iya nahawu da luga da balaga da adab, amma kuma baka da alaka da Qur'ani da hadisi, kaga ka mayar da wasila ya koma gaya. Ta Allah ba zai baka lada dan ka iya nahawu da luga da balaga da adab ba in ba su kasance wasila ba zuwa ga fahimtar Qur'ani da sunna. Da haka ya ce koyan harshen Larabci da dukkan abubuwan da suke ƙarƙashinsa ya zama wajibi ga wanda bai iya ba don ya fahimci Qur'ani. Don dama shi Qur'ani za ka yi mu'amala da shi ne ta hanya biyu kacal. Ko dai ka zama balarabe yadda yake balarabe sai ku fahimci juna, ko kuma a fassaro maka shi daga Larabci ya sako zuwa daidai yarenka ka fahimta, a maka tarjama. To ba za ka more Alkur'ani ba idan kana jin a tarjama ka fahimce shi ko da wani yare ba Larabci ba, saboda mai fassara yana yin fassara ne gwargwadon fahimtarsa, kuma dukkan fassara, duk ƙwarewar fassara ba za ta zama Alkur'ani ba, saboda tunanin mutum ne, tunanin wani ne, fahimtarsa ce. Ta yi wa samu kuskure a fahimtar tasa, kuma ta yi wata kalmar ma'anarta 10 ko 20 ko 30 ya zo ya bata ma'ana ɗaya ko biyu, ma'ana ɗaya ko biyu bai rushe sauran ma'anonin ba. Ta yi ma'anonin da bai ɗauko ba kuma a ciki ma sawab ɗin yake. Sai ka hisa ake cewa tarjama, a ce tafsir, a ce tawil, duka ukun nan wato in ba Allah ne ya fassara ayarsa da kansa ko manzo Allah ya fassara ta ba, kowa kaga ya fassara ijtihadi. In asaba falahu ajran wa in akhta'a falahu ajrun wahid. To alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Fa ina Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna cikin al'aqidatu tahawiyya, mun tsaya a mas'ala.